Da mijina yau an yi rabawa, wallahi ba na mancewa,
Ce miki tun ɗazu ki tashi dafa abinci.
Haba Kamal, me kake so yi ne?
haƙƙin ki ban takewa.
Anguwa na je, na dawo kuma a gaje ban dafa abinci ba.
Wato kenan gidana kenan ba zan zo in zauna in ci abinci in ji daɗi ba kenan a cikin gidana.
Wannan kuma ya rage naka. Ni na ce maka ban dafa abinci ba kuma na gaji, a gaje nake. Ko ba wanda ya isa ya sani in yi girki a gidan. Ga matan ka biyu, idan ɗaya ba ta nan ɗaya ta dafa abincin mana. Me amfanin ta a cikin gidan?
To mata biyu girkinta ne ai kowace tana da lokacin da ya kamata ta yi abinci.
To ni kuma ban dafa ba.
Ai kyau, sai an kin ɗan rage abincin?
Dama na ɗora maka abinci.
Kin ɗora mu? Ni kuma kika ɗora?
Bari in je in kawo maka.
Kin kyauta Allah ya saka miki da alheri da shi ki alheri. Yanzu me fa'ida haka?
Ayya. Haka ni fa bana so, bana son takura.
Ba ki san menene?
Na ce maka na gaji, ko me kake son yi ne? A'a.
Kin gaji. Ita da bata gaji ba ba kuma lokaci.
To mata nawa ne da kai? Ba mata biyu ba ne ba gashi sai ta ɗora abinci ba.
To lokacin aikinta ne ko girkinta ne?
Ha, duk ɗaya ne a gurina, ba wani abu ne ba. Ni ba aiki na zai yi ba.
Ba aiki kika zo yi ba. Shi. Har ki aiki, ki ta zama. In kika gana ta wurin ta aikin san cewa.
Malam, yanzu ba za ka sa baki a maganar yarinyar nan ba? Na je na tarar da ita uwan mijin nan tana ta gallaza mata.
Ke, da Allah saurara mu. Kin san abin da yake faɗa kuwa? Wato, ke me kai ki gidansu?
Na dawo daga gidan gaisuwar da kace in je, na shiga gidan sai na tarar tana ta gallaza mata.
Da Allah ke ga da Allah saurara mu. Ashe duk abin da take yi da ɗaurin gindinki. Mutane su zama sakarkaru ba san abin da yanzu ke kin ki haifi yar ta yi aure a wani gurin. To ga yaron da Allah sai makaniki min bayani yau in gane. Akwai wani abu da ya rage ta yi miki ko ta baki wanda sanda take gabanki ba ta yi miki ko ba ta baki ba?
Wai gani ne tun da aka kai ta ban je ba kwana.
A to ina ruwan na ce gidan gaisuwa na tura ki ko ko gidanta na tura ki?
Gidan gaisuwa ka tura.
To me ya kai ki gidan?
To kai haƙuri malam.
Mutum ya dinga yin abu kamar ba shi hankali. To shikenan an ji laifin uwar miji ta gallaza, to ta gallaza mata sai me? Ko ke mijin dan matar ke ya aura?
A'a. Na je ne kuma ai ita uwan mijin ma bata gani ba. Amma dai na ji irin abubuwan da take faɗi.
Irin wannan mummunan ɗabi'a na uwar ya ta ɗau jiki ta tafi gidan yarta. To ta je ta gane wa abin da ba shi kenan ba. Ɗaya kenan kuma sai ta je ta tsinko igiyar auren yarta. Na ji duk abin da uwar mijin take yi taitai. Taitai in ba a auri ɗanta ba za ta yi. To mutane masu da hankali za ki kare yarta ne, to shikenan ki rabo ta daga wancan wahalar ki jefa ta cikin wahala ta zaman gida ko me.
Ka yi haƙuri ba zan kuma ba.
To bari a gaya miki sirrin da baki sani ba, ba ke ba ma duk mutumin da yake duniya ya sani. Duk uwar mijin da ta gallaza wa surukarta, ta azabtar da surukarta, tana nuna hoto ne.
Haka ne.
Bi ma'ana so take ta kare cutar da ta yi wa uban wannan ɗan, ba ta so a yi wa nata ɗan. Shi ne kawai.
Haka ne.
Amma mace tana da hankali ta yi rigima da surukata.
Ko ke banda munafunci da san iyawa da tsugudidi ki ɗau jiki ki tafi gidan yanki ne kai ki.
Ka yi haƙuri malam.
Uwar miji da uwar ya a kiyaye munafunci da sawa iyayen nan idanu akan abin da suke yi. Babu wani abu naka a ciki. Lokacin da ka ci naka rabon ka ci.
Ka yi haƙuri malam.
Duk matar da ta gallaza wa matar ɗanta, wallahi tallahi tana gaya wa duniya cewa ta cuci uban ɗan ne. Irin wannan cutar ce ba ta so a yi wa ɗanta, kuma wallahi sai an yi. Kamata dinu tudanu.
Hello, salamu alaikum. Na kwana Umma. Lafiya lau. An tashi lafiya? Wallahi lafiya ƙalau Umma. Ya su baba? Allah sarki. To Umma, ni na ga gashi an yi biki an gama bayan sati 2, yanzu fa har an yi wata guda fa. Amma Umma baki zo ba? Baki zo kin ga yarki ba, me yasa? To shikenan. A Umma, wallahi ba wani matsala in gaya miki, ba wani problem. Kin san ma me nake yi? Ai in gaya miki Umma, a gidan nan ba na yi aikin komi, ba na wanke-wanke, ba na shara, ba abin da nake. Kuma sai abin da na ce zai a cikin gidan nan. Wallahi. Ki kwantar da hankalinki wallahi. Kaɗan suka gani wallahi. To ai dama ni ba dan ina son sana aure shi ba. Dama kin sani. Ƙwarai kuwa dama jin dukiyarsa ne kawai. To shi kenan amma an gama. To ki gaida Abba. Baki ji ba. Yauwa dama zancen kuɗin nan. Eh, na karɓa. To shi kenan ki turo shi. To ki turo Sani ya karɓa mana. To shi kenan sai ya zo zan tura miki. Zan ba shi ya kawo miki. To sai an jima. Ka ɗauka auren soyayya ne ko ko auren biyayya? Ina jin ki.
Ai na ji daɗin wannan abu da ya faru.
Kin ga za ki iya yi kuma na ba zan iya wannan abu. Haka kawai?
Fatima.
Wannan ma ai wannan ne.
Fatima, shine na ce ruwan wanka kika ɗau ruwan zafi ki kai. Kuma bayan kin san cewar zafi ake yi, me zan yi da ruwan zafi? Ina miki magana kina mun tsaki.
Eh, na yi. Kai ka ce in kai maka ruwan wanka. Na kai maka ruwan wanka. Me kake so in maka ne Kamal? Me kake so? Ni fa na gaji wallahi, na gaji. Me ya rage kuma?
To ruwan zafi ne ai akwai a hita. Sai na ce ki kai min ruwan zafi.
Okay, idan ruwan da na kai bai yi maka ba, kai ka je ka ɗiba ruwan da kanka, ka je ka yi.
Tarbiyyar da aka baki a gidanku kenan. In kika zo ne magana ki magana.
Kaga mana kar ka ci ma iyayena mutunci. Karka ci ma iyayena mutunci. Lokacin da an ji ɗaura auren ai ba a ci da ruwan wanka ba, ko an ce? Eh? Karka sake min, karka sake taɓa iyayena. Aikin banza aikin wofi.
Ba dai ni ne banza ba. Sai ana. Haƙuri ko da yaushe ke ce ke ƙoƙarin ki faranta min, taimaka ki dan bani ruwa.
To ba komai.
Ai ke ce za ki kwashi albarka. Sai ki shiga aljanna. Ita kuma za ta gani a littafi a rubuce.
Haƙuri ke dagewa, Allah ke raba baiwa.
Amma wato wani abu ne yake damu. Magana ce take tafa da ni mai muhimmanci. Kuma gaskiya ina cikin damuwa, in kika duba na za ki ga duk na canja wallahi.
To, faɗi ba zan ji komai ba.
Wannan yarinyar wallahi ba ta jin magana. Zama da Fatima a yanzu ba daɗin sa nake ji. Ya kai ga Fatima in nace ta min abu sai ta ce ai ba aiki ta zo gidana ba. In ne mata magana ta faɗa min ba daɗi. Rayuwar ba na jin daɗin ta gaskiya. Gidan ba shi da daɗi wallahi.
To, ai haƙuri ake yi zaman aure, ai sai haƙuri. Ai kaga yarinya ce ko?
Mama, wani irin
Ai dole dai haƙurin nan za a sake baka. Ba don kuma ba saboda ka san yara ne. Sai ana tattaro su nan ana renon su ana su yi wannan kamar dole kai ne babba kai za ka yi haƙuri. Magidanci ai shine da haƙuri.
Abin ya ci tura mama.
A'a zan je mata faɗa kan.
A'a mama, banda in dai za ki mata faɗan mu tafi tare ki mata faɗan domin in ɗan samu sanyi a cikin gidana.
To ai kuma in muka tafi tare sai ta ga kamar ƙarar ka kawo ka bari mana ni sai in je in ka tafi gidan.
Ka ai mama gwanda ta san ƙara na kawo don ba daɗi.
Abun har yayi zafi haka?
Ai
To kai haƙuri. Kai haƙuri zan je in same su.
a'a bari dai ni kawai dai mama kawai dai ina ganin in zauna a nan in ƙara hutawa a nan kawai ni zai fi min kwanciyar hankali.
To shikenan bari na tashi zan je in shirya sai mu tafi ko?
Amma wannan gidan ai yanzu wuta ce a cikinsa.
To shikenan Allah ya kyauta.
Kokawa.
Ni da mijina lafiya lau mun zauna kafin ƙarin aure.
A'a. Me kike yi ne?
Wallahi kamar ne ya dawo na ga ya dawo da yunwa sai ci bari in tashi in dan dafa masa kuɗin indomi ne abu mai sauƙi.
Shi ya gaya miki? Shi ya gaya miki ki girka masa indomi, ki dafa masa indomi?
Ba shi ya gaya min ba amma dai na ga alamu ne.
To yana jin yunwa. To ni fa bana son haka, kike ƙara min irin wannan abu. Yau ranar ki ce ko kuwa ta wuce yau?
To dan na girka masa abinci ai na ga ba wani abu ba ne da kici ranar girkin ki. Kin girka ne ai baki girka ba. In ba kin girka an yi isa ina da hurumin da zan zo in ɗauka in dora mishi abinci ne ya ci.
To tunda rana ta ce ina ruwanki? Idan ya ga dama ya je hotel ya ci abinci. Me yasa bai gaya mini in dafa masa indomi ba? Ke zai gaya wa? Ko ke ce kin san ke ce kina wai mijina zai yana jin yunwa? Ni ma mijina ne da yake mijinki. Kullum ranar ma haka da yanzu yana magana, ah ina da ruwa abinci, na dafa abinci na aje maka, ko in kawo maka ne, ina ruwanki? Me yake tambaya ai? Yake cewa Fati kin dafa abinci na ce ban dafa ba. Kake ƙara min irin wannan bana so haka. Idan kina son zaman ki lafiya cikin gidan nan kake ƙara min haka bana so. Na gaya miki.
Kuma da ke zancen cewa ranar girkin ki ranar ƙarshen girki man ka haɗa miji ɗaya balanta na girki.
Ok, mun haɗa wannan miji ɗaya, mun haɗa rana ɗaya?
Allah ya baki haƙuri.
Kowa da ranarsa. Kin sani ba ni da kyau, ba ni da daɗi wallahi, ki fita daga harka ta yarinya. Eh, ya bani haƙurin.
Ya baki haƙuri.
Ba za a dafa abincin ba. Idan ya ga dama ya je wani guri ya ci abinci, ba wanda zai ci abinci a gidan nan yau. Ci in gani wanda zai ci abinci a cikin gidan nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaiki salamu sanda zuwa.
Kin san kowa ke sallama?
Ai na sani umma ce sanda zuwa ga guri ki zauna.
Lallai. Kin sani ga guri in zauna. To tashi ki ban gurin nan gurin nake so in zauna.
To, ranki daɗe.
Ke tsaya in gaya miki. Wannan rashin mutuncin naki da kike so ki ɗauka ki yi shi ni ba irin uwar da za a yi ma wannan rashin mutuncin ba ne a zauna lafiya. Kin ji ko? Rashin mutuncin da kike yi ya je kai min ƙarar take yanzu ni ma gashi kin nuna min ko?
To,
Kuma gaskiya abin da ya faɗa haka ne tunda ni ma gashi kin gwada min. Yanzu na shigo kin ce min wani na ke kin san ma da waye ake ko?
to shi me ya je ce?
Ai shi nake so in gaya miki. Amu alaikum assalam.
Umma, ina wuni?
In sannu. Lafiya lau.
Kin zo lafiya?
Lafiya lau.
Ai ban san kin zo ba.
Yanzu nan shigowa na. To wato rashin kunya da kike takawa kenan. Kike abin da kika ga dama a gida wato kin ga kin kama ko? To baki kama ba. In baki labari in ma gani kike kin kama to ƙarya kike yi. Kin hana shi saka kin hura masa wuta? Ɗana shi kaɗai ƙwaya ɗaya tal? Ki ja masa jaraba da masifa? To dakata dama ni na ɗaura gindin fa ya aure ki. Kin san da wannan? To ki shiga hankalinki. Kuma rashin kunya taki ta ƙarya ce. Kuma ki gaya wa rashin kunya taki ƙarya take yi. Kina ji ko? Dan ni ba irin uwar mijin da za a yi ma wannan rashin mutuncin ba ne a zauna lafiya. Ki shiga hankalinki. Tun da wuri ma yanzu kuma ina da yancin da zan ce mishi ya sake ki ya sake ki saboda ni ɗana mai biyayya ne abin da na ce shi yake yi.
Aure. Ai aure dai an yi ko?
Au kina ga an yi shi kenan? To bismillah da ni da ke.
Umma dan Allah ki haƙuri.
Ba abin da idame ki, ja bakin ki ki shiru ƴar albarka.
To, a yanzu ta zama 'yar albarka?
Eh. Ba ki da kunya. Ma ki da kunya.
A gaida gida.
Ba za a gaida gidan ba.
To a zauna.
Da ni kike zancen yan nan.
Kuna nan dai lafiya kalau. Madalla.
Daman daga asibiti nake, an ce bari in biyo.
Allah dai ya sauya.
Ya ha?
Ya mutanen gida?
Allah ne faru. Ina
Lafiya ne. Lafiya ne. Lafiya?
Daga asibiti take, ta zo ta gaishe mu ta samu lada.
Asibiti?
Eh.
To nan asibiti ce? To ba zai yi ba. Ke ya ina kuka yi da mijinki zaki?
cewa ne zan je asibiti.
Ki tashi fita. Tashi! Kina zuwa nan zaki kashe wannan mata aure wallahi. Kar ki ƙara zuwa mana nan gidan.
Shi kenan dan mata aure ba za ta zo ta gaishe mu ba?
Sha sha sha. Matar da za ta tambayi mijinta za ta guri kaza ta bar wannan gurin da taku ɗaya, wallahi ba inda take ɗora wutar kafa ta sai akan wutar jahannama. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Yanzu da Allah zai ɗauki ranta wallahi wuta za ta. To dan me bata gaya mar za ta zo nan din ba? Ta ce za ta asibiti. Me yasa ta biyo nan?
Ko sun gama da kai kai ma ni ban sani ba wallahi, ni wannan lamari ya ishe ni.
Ke fa haihuwar ta kawai kika yi, ba ke ba ne ubangijinta.
Alamun yi nan kayan.
Allah doka ya kafa mata, ba taki doka za ta ba, ta Allah za ta bi.
Ni na rasa kan wannan dalili.
Duk abin da za ki faɗa wallahi auren ki yana cikin barazana idan ban sake ki ba Allah ya kira. Me za a yi?
Malam ba inda za ni, ina nan a cikin gidan nan.
Ke kika sai min gidan ba?
To malam sai ka bani gefe guda ni da ƴaƴana saboda ba inda.
Wallahi to menene? Me? Sai da gidan wallahi da ke in sake ki sai da gidan sai me?
Bayan auren ma lafiya mun zaunawa, da ni da ke ba warewa.
Baka ji ba. Magana nake.
Kika ce
Ina da buƙatar ganin ka kuma na ce zan je anguwa.
wannan ganin da kika yi bai isa ba, kuma magana unguwa babu magana unguwa. Ni ina sauri yanzu zan je ne, mutane ne bari a ofis na san su gani.
Cabɗi.
Ina kwana?
Ina gajiya sai an tashi lafiya.
Ina gajiya.
Ya labari.
Alhamdulillah.
An kwana ƙalau.
Na ji kana zance za ka fita kuma ga breakfast na haɗa.
Eh, ya kamata in ci shi wallahi. Amma abin da za a yi zan turo driver sai ya zo sai ya ɗauka saboda na bar mutane a ofis na jira.
Shi kenan ka da.
A yi hankali sai na dawo.
Ai tsari.
Amin, sai na dawo.
A magana nake yawa siyama saurare ni tukuna. Na?
Kin ga magana zuwa unguwa ce na ce babu. In kuma har kina son ki je unguwa, in kuma har kina son zuwa unguwa, to wallahi sai dai a bakacin auren ki. Na gaya miki.
To sai me? Wallahi ko kana so ko ba ka so sai na je anguwa na sai me ka sake ni mana? Auren kaddara akwai.
Kina zaune lafiya da mutanen gidan nan naku?
A gaskiya ni yanzu Umma, uwar mijina muna zaman lafiya da ita, kuma kishiyata ma muna zaman lafiya.
To in kika yi tunani ai abubuwan da na yi ne shine kika samu zaman lafiya, kika samu gindin zama. Saboda haka zan kawo wani baki in je ki kuma barbaɗawa kamar inda kika yi inda na nuna miki.
Gaskiya Umma ba zan ba.
Ba za ki ba.
Baban ma shi kansa baya son abu.
To yanzu baban da nan ba sai da na bari baban ba nan ba nake kikitsa miki, ba za ki ce min to ba, ki ɗauki magana da nake gaya miki.
Ni gaskiya ba zan ba.
Ba za ki ba. To da ban yin ba kya zauna lafiya? Kin san inda na shiga na fita?
Ni gaskiya.
Ina magana kina magana ba za ki dawo ba. To ni da kaina na zo in barbaɗa ke ki ji yarinya. Ba sai da na nema kika sami gindin zaman ba. Sannan kuma ina magana ina magana a'a ban nema din ba za ki sami gindin zama har ki dinga cewa ba za ki ba. Ai ko dole sai kin yi. Kuma ko ba ki barbaɗa ba ni sai na barbaɗa. Tunda dai abin da kin sami gindin zama kuma ni kuma za ki yada ni. To ba ki saba wallahi. Baban ki baya nan, ki zo mu haɗa kai mu ji abin da za mu yi.
Allah ɗan mo. Ba na son hayaniya, ba na son hayaniya. Dakata. Sallama, sallama nake ji. Ba mana sallama a nan. Ba mana sallama a nan. Dakata, dakata. Shigo a hankali. Eh, shigo. Shigo. Nace shigo. Ba dakata. Ke ki taka ɗan zazumbo. Ke ki taka ɗan zazumbo.
Lambo. Nake ci. Daga taba da ke. Yi min shiru. Na san me zaki faɗa. Na san me ke tafa da ke daman, sai dai ina neman ƙarin bayani a tare da ke. An gama. Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Abin da nake so da ke, ki tsaya ki saurare mu abin da za mu ce miki. Na mun fuskanci me za ki faɗa domin ɗan tsatsin baya domin da bayanin komai. Za mu mallake miki mijin ƴarki, kuma za a samu nasara. Kuma za ta zamanto ita ce sarauniya a gidan sai abin da ta ce. Amma kuma wannan du mai sauƙi ne. Na fuskanci mai kike nufi. Mijinki kina samun tangarɗa tare da ke, ana baki matsala. To babu matsala, ba na son magana, idan muna magana ba ma son magana. Za mu baki abin da za ki mallake ke ma mijinki a wannan lokaci kuma gaba ɗaya. Amma da sharaɗi, idan muka baki magani ba mu yarda a ce mun baki magani ba amfani da shi ba. Idan ba amfani da shi idan ba amfani da maganin nan ba, za ki iya wucewa, babu abin da ya sha mana ba, babu ruwanmu. A tashi a tafi, a tashi a tafi. Tafi da ba da ba da ba ya fita can, fita can, fita can, ya gayo ba hankali, tafi da sassafa, tafi da sassafa, tafi fita da gudu. Ya kwantan uba a ci malafar.
Sakamakon ta da hankalinta da ta akan lallai sai ta sama min maganin haihuwa. Kuma domin samun zaman lafiya a gidan mijina. Allah ya ɗauki ranta sanadiyar wannan. Sannan kuma ina nema mata afuwa. Allah ya gafarta mata.
Amin. Amin.
Tuni amaryar mijina ta yi waje. A sakamakon rashin tarbiyya da bata samu ba a gurin iyayenta. Kin ga mijina kuwa ba mu taɓa rigima da shi ba, ba mu taɓa samun matsala a zamantakewar mu da shi ba. Mahaifiyar mijina ce ta yi gaggawa mai lalle sai ta samu jika. Hafsa, hakan ya haddasa fitina tsakanin ni da mijina. Sakamakon haƙuri da na yi da amfani da shawarwarin da mahaifina yake bani. Gashi yanzu gidana babu kowa sai ni kaɗai. Ni da mijina da mahaifiyar mijina muna zaman lafiya. Gashi kuma ina ɗauke da ciki. Fata na Allah Ubangiji sauke ni lafiya. Ƙawata Hafsa, shawara ta a gare ki, ki ci gaba da zaman haƙuri. Mutum bai taɓa ba wa kansa haihuwa ba sai ranar da Ubangiji ya bashi.
To, na gode da shawarar da kika ba. Allah kuma ya sauke ki lafiya. Ni kuma Allah ya daidaita ni da mijina.
Na gode.
Ban tashi in tafi.
Har za ki tafi?
Karki zaton da abin da za ya raba mu, tun da Rabbana ya haɗa mu, zuri'a shi zai ba mu. Ke ce zaɓi na.
Soyayya mai ƙarfi mun nuna a zaman aure.
Na yarda da ke a zaman aure ba ma ware.
Mutunci na da kimata tabbas ka daure.
Abin da kika yi min na duba na godewa.
Ni da mijina lafiya lau mun zauna kafin ƙarin aure. Ni ku 'yar gata ce a gurin umma batan fata.
Matata mai kyan hali ita ce kimata.
Na zama amarya na yi zarce na ɗara mata.
Ba da ƙadara ba da aure ban ƙarawa.
Ni da mijina lafiya lau mun zauna kafin ƙarin aure.
Kun zamto daidai in na duba haƙƙin addini na.
Kin nuna ba na renawa.
Ni da mijina lafiya lau mun zauna kafin ƙarin aure.
Uwar gida na jigon raina.
Dole ki koka, rayuwa ce ta yi canzawa.
Da ke na zauna rayuwa ban koka.